Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkar mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Saf Technology. Kamar kullum, suna na Muhammad Sabi Yakub. Darasin namu ne yau za yi magana akan darasi na biyu na Truecaller. A satin a wancan wannan bidiyon da ya gabata mun yi magana akan yadda za ka gane mutum da ya kiran ka ko da baka lambarsa. To a wannan darasin insha Allah zan muku magana akan abubuwa guda uku. Na farko, zan koyar da ku yadda za a ce idan mutum ya hiding, idan mutum ya kira ka da private number, gunda za ka kunna a cikin Truecaller, ko da a ce mutum ya ɓoye lambar sa ya kira ka, to wannan kiran nasa bai shigo ba, dole sai ya cire ya kunna wasu sannan kiran nasa zai shigo. Ka san akwai mutum da za ka ga kawai ina so yi maka barazana wani abu, kuma ina so maka basaja, sai ya ɓoye lambar sai ya kira ka ya ga maka wata magana ta ma da hankali, ko kuma ba gane cewa waye ba. To in ka kunna wannan guri a cikin Truecaller, to ko da ya bugo lambar taka, to kiran nasa bai shigo ba, dole sai ya ja kunna wayar tasa ta fito, lambar tasa ta shigo, sannan kiran naka zai shigo. Kaga wannan abin yana tsaro ga yanayin da ake cikin wannan na rayuwa na yanzu. Bacin wannan, zan koya muku abu na biyu wanda za a ce idan mutum ya kasance mai yawan aikata laifi, idan ya kira lambar ka, to wannan kiran nasa ba ta shigo ba. Kamar a ce mutum yana yawan yin kidnapping ko wani abu da sauransu, ko kuma a ce lambar sa ana yawan neman ta, hukuma tana neman lambar tasa, to za ka ga iske wani lokacin mutum sai ya aikata wani laifi, sai zo wannan ya kirawo daga cikin mutanen da ya kirawo, kai baka sai na aikata ba, sai a ranar ya kira, bacin ya je hannu sai a gane cewa daga kiran da i to a har da lamba ka a cikin kiran da ya kira. To a cikin Truecaller za ka iya ba kanka kariya da irin wannan abin, tunda za a ce in ka kunna wannan guri, ko da wannan mutum mai yawan laifi in ya nemi kira ka a waya, to ko da ya nemi kiran naka, to wannan kira nasa bai shiga cikin wayar ka ba. Sai abu na uku da zan koya maka shine yanda zaka kulle kira. Misali, ya zama cewa dole sai dan ƙasar ka kaɗai zai kira ka. Misali, kai ne a ce kana Najeriya kuma kai baka da wata alaka da mutumin waje, zaka iske wani lokacin aka ƙungiyar security society haka masu shan jini ko wani abu sauransu, yan ƙasar waje suna kiran mutum a waya, ko kuma irin in kira ya shigo maka baka su kuna ganin kira yana shigo maka da ƙasar da ba taka ba. To a cikin wannan bidiyo insha Allah zan koya maka yanda zaka kunna a cikin Truecaller, da zaka kunna wannan guri ta yanda za a ce ko da wani mutum dan wata ƙasa ya kira ka, in ba dan ƙasa ka ba ne, to kiran bai shigo cikin wayar ka ba. Amma da Allah ina so kafin cikin bidiyon namu kai tsaye, da Allah idan kai bako ne a cikin channel namu baka taɓa hata ba sai yau, da Allah ina so ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu alamar ƙararrawa, ka zaɓi kama all, ta yanda za su da abin da muka ɗora za a dinga sanar da kai. Idan kana son channel namu, da Allah ka kalli bidiyon, ka danna mu alamar like, danna alamar like za ta sa bidiyon yanda ba mutane. Saboda haka nagode, Allah ya saka da alkhairi, mu je zuwa cikin bidiyon namu kai tsaye. Kafin na fara aikin kai tsaye, daman tun a bidiyo na farko na ce wanda yake son ci gaban aikin ya subscribe zuwa ga channel nasa, saboda na saki bidiyo na biyu gani. To ta iya kasancewa kuma wani wannan shine farkon kallon bidiyon nasa. Saboda haka idan baka kalli bidiyon na farko ba, ka duba cikin description na ajiye link ɗinsa, sai ka je kalla. Sannan ga link na Truecaller ɗin nan, sai ka je ka sauke ta zuwa cikin wayarka. Haka ka duba ɓangaren description, na sauke link na Truecaller ɗin, sannan na sauke link na bidiyo na farko. Saboda haka ka je ka kalli bidiyo na farko ɗin don ka gane abin da ake nufi da wannan bidiyon, don kar ka je ka da tsaya abin ba gane abin da ake nufi sosai ba. Don haka ga link ina cikin description na ajiye, sai ka je ka ɗauka. Saboda haka mu je zuwa cikin bidiyon namu kai tsaye. Saboda haka zan nuna muku fa'ida ta biyu kamar da kuke kallo wannan. Za ka zo daga nan sama, ga ɗan wani ɗan layin kuna kallon sa da kwance horizontal line, ga sunan guda uku. Misali, sai ka zo ka taɓa su kamar haka. Bacin ka taɓa, to akwai ga wani, sai ka sauka ƙasa haka, ƙasa a hankali, ga wani guda aka ce da kai wannan canza setting, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa canza setting ɗin nan, sai ka sauko ƙasa. Misali, gashi ta ce da kai general setting daga nan sama da sauran da abubuwa nan gurin amfanin block ɗin nan, ka zo ka taɓa shi kamar haka, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, to gashi ta ce da kai, gashi ta ce da ku block top spammers. Misali, kamar kuke kallo daga nan gurin, ta ce da kai protect yourself from calls and the message from the most reported numbers. Misali, kamar a ce wasu lambobi ne wanda mutane suke aka talafi da su, kamar a ce yan kidnappers ɗin nan, ko a misali a ce lamba ce haka ake yawan tracking ɗinta, cewa an da hukuma cewa lamba ce mai laifi. Ka san akwai lokacin da za ga mutum kawai kana zaune sai ku da wani mutum da an tashi ya je haka kidnapping, ko an je an kashe mutum ko na abu sauransu. To idan aka je aka duba lambar sa, sai a duba cewa ai ya kira wani da wani sun yi magana. Idan Allah ya dora maka tsautsayi a ce daga cikin mutanen da aka kirawo ka, daga cikin mutanen da ya kirawo ko kuma ka kiransa, to kuma sai ka shiga masifa. To saboda haka irin wannan mutanen, idan ka taba block top spammers ɗin nan daga nan, in ka kulle shi, in ka kunna kamar haka, to duk mutumin da aka ce duk lambar da ake yawan kiranta, ake yawan korafi akan ta, mutum da ake zargin sa yake da yawan laifi, to inda mutum yana yawan laifi, to in kira ka cikin wayarka, to wannan kiran nasa bai shigo ba, ban ya jaza maka masifa. Sai na biyu aka ce block hidden numbers. Misali, block any number that is shown as unknown or private. Misali, duk mutumin da aka ce ya ɓoye lambar sa, to in ya kira lambar ka ba ta shigo ba. Don haka idan ka zo ka kunna kamar haka, to kowa ne idan aka ce ya ɓoye lambar sa, in ya kirawo ka, to ba ta shigo ba. Ka san akwai mutumin da aka ina so ya maka magana, to amma kuma sai ka ga ya ɓoye lambar sa a private number, misali baya so a ce wannan ka gane lambar sa. To ta wannan hanyar ka zo ka ce block hidden numbers, duk mutumin da ya ɓoye lambar sa, in ya kirawo ka, to wannan kiran bai shiga cikin wayarka ba.
Na san mutane da yawa wani abin ya damun sa a cikin waya, mutum sai ɓoye lamba kawai sai kama kira ka. To in ka kulle nan gurin, ba dama da mutum zai kira ka har kiran ya shigo. Sannan sai na uku aka ce block numbers from foreign misali countries. Misali kamar a ce only numbers from your country will be able to call you. Misali idan ka kunna nan gurin, duk mutumin da yake ba dan Najeriya ba, in kana dan Najeriya ne ko kana dan Nijar ko kana dan Kamaru, to duk wanda ba dan ƙasar ka ba, in ka kunna nan gurin, in ka kunna kamar haka, to kawai iya kira lambar ƙasar ka ne kadai. Akwai mutumin da za ka ga idan ya ga kira ya shigo masa daga ƙasar waje har tsoro yake yi, saboda bai san kowa ya ba, sai hankalinsa ya tashi. To don haka ta wannan hanyar idan ka zo in ka kulle kamar haka ɗin nan, to ko da a ce mutum in ba dan ƙasar ka ne ba in ya kira ka, wannan kira ba zai shigo ba. Sannan sai abu na uku, yanda za ka kulle, misali a ce kamar mutum a ciki, in ka zo nan gwanka kunna ya ce block numbers not in the phone book. Misali kamar a ce mutum ne ba wannan, in ka kunna kamar haka, to kawai iya mutane da kake so a phone book ɗinka, misali iya lambar da kai sai ɗinta a cikin phone book ɗinka, to iya su kuɗi ne ya shigo cikin wayarka. Misali a ce kai ne kake so layi ne kake so ka yi shi, baka son kowa ya kira ka sai dai mutumin kawai da kake lambar sa. Don haka idan ka kunna nan gurin, to duk mutumin da zai kira ka in dai ba ka lambar sa, to ba ta shigo cikin wayarka ba. To shine abin da wannan wasu abubuwa masu muhimmanci da nuna maka a cikin wannan Truecaller ɗin. To wannan shine takaitaccen bidiyo akan bidiyon Truecaller kashi na biyu kenan. Na faɗa na ce wanda bai kalli kashi na farko bai duba ɓangaren description, na saka masa link ɗin a cikin description sai je kalla. Sannan na ajiye link ɗin asalin ita Truecaller ɗin da aka install ɗinta. Don haka darasi na uku ya zo insha Allah nan ba da jimawa ba. Don Allah ina so idan wannan shine farkon lokacin sai ina baka taɓa halatta ba sai yau. Da Allah ina so ka danna ma alamar subscribe, sannan ka danna ma alamar ƙararrawa, ka zaɓi kama all, ta yadda za a ce duk abin da muka ɗora za a dinga sanar da kai. Idan kana cikin channel namu, da Allah ka kalli bidiyon ka danna ma alamar like, danna alamar like za ta sa bidiyon ya ba ma tunani. Saboda haka ga bidiyo irin waɗannan masu amfani suka buɗe kalla ɗaya bayan ɗaya. Nagode, Allah ya saka da alkhairi, sai mu haɗa bidiyo na gaba.